Zargi ne na horon yunwa kan mazauna birnin tarayyar Abuja da yi wa 'yan uwansu yayin da suka kai musu ziyara. Wani Nura ya shaida wa DW Hausa cewa ya kai ziyara birnin tarayyar Abuja da niyyar ya yi sati ya ci daɗi ya ture, amma kwana 2 ya yi ya dawo gida, domin kuwa ranar farko bai ga abin kari ba sai da rana, kuma abincin da aka bashi gashi mai daɗi sai dai ɗan kaɗan ne. Ya kuma ce shi a zaton shi abin a ranar farko ne, sai da ya ga washe gari an kuma ya tabbatar da cewa lallai fa bai ga ta zama ba a wannan daular tunda babu ƙoshi. Sadiya kuwa cewa ta yi gaskiya mutum na iya fuskantar horon yunwa ne kawai idan wanda ka je gurin shi ba ɗan uwanka ba ne na kusa, domin mazauna birnin tarayyar Abuja ba su faye son baƙi ba, don haka kusancin ne zai sa baka da shamaki da komai a gidan da ka je. Kazalika ta ce rashin bayar da abinci da wuri a ganinta yanayin tsarin rayuwa ne, domin yawancinsu ba sa tashi da wuri, shi kuma baƙo idan ya zo dole ya ji ya takura. To amma fa wasu na ganin cewa duk yadda kake da mazauna Abuja, idan aka zo batun zuwa hutu gwara a dinga baya-baya. Shin ka taɓa fuskantar horon yunwa yayin da ka kai wa wani ɗan uwanka ziyara a birnin tarayya kamar yadda wasu ke zargi? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa Hausa.